Bari mu kunna muku wannan case ɗin sai ku yi judging. Wannan case ɗin sai ku yi judging.
Na zo kotu a kan taimake ni ka raba ni da matata. Fitar da ita daga cikin gidana. A dalilin
Ya je kotu ta taimake shi ta raba shi da matarsa, sannan kuma ta fitar da ita daga cikin gidan shi. Amma bari mu je.
A kan taimake ni ka raba ni da matata. Fitar da ita daga cikin gidana. A dalilin da na sake ta.
Saki nawa kai mata?
Saki uku ne mata.
Nawa ƴaƴan ku nawa?
Yaran mu takwas.
Manya,
Eh?
Babban shekarar ta nawa?
Babban shekara ta nawa? Babban shekara ta nawa? Babban shekara ta 20.
To ƴar ƙaramar ƙarshe fa?
Shekara ta 4.
To, ko wani abu ne ya sa aka wannan abu ko a ce ƙaddara?
Ta ce mini ko in sake ta ko ba ita ba ce mace ta farko wacce ta fara kashe mijinta. A wannan rayuwar da take cewa za ta kashe ni, za ta kashe ni, ai ba na yarda. Amma tun da aka waye gari na tabbatar da za ta iya kashe ni, shi yasa na haƙura. Kin san dalili? Ta ɗauki ruwan zafi tafasashe ta watsa min.
A ina ne?
Da gudu kan ruwa. Ko dan shi duk da taɓa koyewa. A wurin kan duk ki unguwar ne. Kuma da aka watsa min wannan ruwan zafin ta gan shi nan shi ne. Da aka watsa min, iyayen su je sun mata duka, an na ji haushi. Kun sun same ni, kira ni muka zauna. Na ce musu ni haƙuri. Ƙaddara ce, rayuwa ce, ni abin da nake so da ita ya haƙuri mu zauna lafiya. Kuma ko kamun a yi wannan sakin na nuna mata cewa ta tafi in ta sati 2 ko 3 ta ji za ta iya zama ba tare da 'ya'yanta ba. To zan ba ta takarda, idan kuma ta ga za ta iya zama tare da 'ya'yanta ba za ta iya zama ba da 'ya'yanta, ta dawo gida. Ni ko Saudiya da take cewa za ta nace ta sa matsayin mata in ta dawo ta zauna ce.
To yanzu shi wannan kunan garin yaya ne aka kuna, me ya faru?
Tana ƙoƙarin dole sai ta kashe ni.
A kan me ya faru?
Me ya faru? A sabida na ya aure.
To aure kai?
Ai tun da ya aure wannan take cewa ko in sake ta ko ta kashe ta.
Na biyu da kuka
Ko ta sake ta, eh, ko ta kashe.
To yanzu tun da abin da zai faru ya riga ya faru, an riga an ɗauke shi, ya riga ya faru. To yanzu ko kuma kana ikirarin cewa ka bar mata gida, ka fita ka bar gidan.
Eh, haka ne.
To su kuma wa'annan yara me makomarsu?
Makomar yara yanda suke su ita ba kashi wannan ba ta iya wanke wa yaro. Abincin duniya da kika sani 'ya'yan nan.
A haihuwa tara, to ai kaga da yake manyan sun girma.
To shi ne.
Duk da yanzu maganar da yara ne yanzu kawai, dan da kai yake yanzu magana da ta ƙare, to amma kuma ka san cewa ita doka abin da ta riga ta tanadar a kan raino, haƙƙin wanda raino ta mace, amma yanzu kuma kes ɗin da ana kotu ba za mu ce komai sai dai abin da
To na nuna mata ai ta nuna cewa ita ba ta yarda ba za ta iya.
To yanzu da kuka zo kotu a ina aka tsaya, shi ne alƙali?
Yanzu sai ranar 31.
Eh, kotu ta ce.
Za ta zo abin da ta tattauna kotu za ta yi.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Amma Allah ya ba Wanda yake
Amin, Allah ya kai mu.
A'a, ai an ji nashi ko? Eh? An ji nashi. Saurawa. To shikenan, tunda saurana ta yanzu bari a jira ta. Daga jin statement ɗin sai ku hukunci tsakanin shi da ita.
Ni dai ƙonawa ba ni na ƙona shi.
To ya aka yi?
Ina zaune a gaban tukunyar miya ya rufe ni da kai. Na tashi janyo ni da zai yi na wanda ya faɗa kan tukunyar miya. To ya ƙone. Amma ni ba ni na ƙona shi.
To me ya dalilin da ya sa ya kama dukan ki?
A dalilin akan maganar kayan sallah da saboda gab da zai yi aure, kuma gab da azumi babu, kullum a babu, kullum a babu. Saboda rana ta ɗaya kake min lafiya ce a ya je gida an bashi mata. Na yi sallar juma'a za a ɗaura musu aure, na ce Allah sa alkhairi. Ya ce min haƙuri. Ya dawo na ce mishi Allah sa an ɗaura aure lafiya, Allah sa alkhairi, Allah sa mata abokiya arziki, abokiya arziki ce. Maimakon ya ce min amin sai ya ce ai shi yanzu ya aure, shi yanzu ya auro mata arziki, shi yanzu zai yi arziki. Ya aure ni tsawon shekara 20 Biyu sai ya fara samu, sai kuma ya dakata, sai ya fara samu, sai kuma ya dakata. Shi ne aka ce ya ƙara aure. In ya ƙara aure komai zai buɗe mishi. To idan komai ya buɗe mishi, shi da shi sai ni ma kin ga idan wala arziki ya ce to Allah ya sa. Shi ne mata ne ta zo da masifa da bala'i, ko ni ma ɗan abin da da yake hannun shi komai ma ya ƙare. Arziki dai babu shi, sai dai ƙarshe siya ne ya biyo baya. Da tsakanin da shi har duniya ta ji ni a yanzu a haka. Ƙarshe ma dai zama dai tsakanin da shi ya ƙare, ni na haɗa shi tsawon wata 4 kenan.
To dalilin kenan da ya sa ya kama dukan gidan akan magana?
Akan maganar ba matan shi ne, akan lokacin akan kayan sallah muke magana, yake ce mai muka rigima da shi. Ta ce bai ma yara kayan sallah ba, ya ce bai da kuɗi. Na ce yanzu idan duk jikina kunnuwa ne, ba za ka ce min ba ka da kuɗi in yarda ba. Saboda ba ka da kuɗi za ka ƙaro aure, ka je tun daga Yobe a auro mata, ka yi kuɗin mota 120,000 da 180,000 da ita da kayanta, wanda abin da ka je ka bata, ni ban sani ba sannan sallah guda, yanzu ka ce ba ka da kuɗi, kuɗi jiki na kunnuwa ne, wallahi ƙarya kake. Wannan ƙaryar da na ce shi ne ya rufe ni da gudu. Sai wannan abu ya faru ya faɗa cikin tukunyar miya.
Yanzu da Allah, yanzu da Allah, based on yanzu statement ɗin na yanzu, tsakaninku da Allah, a ina kuke tsammanin gaskiya take? A'a, adalci fa na ce ai. Yanzu maganan ƙona shi, ɗaya ku ji. So yanzu a yi haƙuri. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi. Yanzu kun ga wannan yaro ne, ƙusa ce, kun gani? Ba ku gani ba haka? Yanzu wannan nan gurin kun ga ƙusa ce? Yanzu mace ce fa ta iya ɗaukar ƙusa haka. Yanzu bari ku ga suka ƙusa. Kun ga nan gashi an je an yi ita ƙusar, yanzu yadda ta shiga kan, kun ga iya zurfinta, iya yadda ta shiga ƙwaƙwalwar yaron. Yanzu mace ce ta yi wannan aikin. Eh? To ba mu sani ba dai, yanzu dai kun gani yadda yanzu, eh? Yadda yanzu wata saboda ba ɗanta ba ne ta ɗauki ƙusa mai girman wannan. To abin da ya sa na kawo wannan, ko ku ji tsoron Allah. A dai ai adalci. Yanzu ba mu ce muku maza ba sa kuskure ba, suna yi. Amma wajen kisa, ko kun san in za ku yi adalci, kafin a samu kes ɗin namiji ya kashe mace ɗaya, sai an samu kes ɗin mata 10 sun kasawa. Eh? Ba haka ba ne? Sannan tsakaninku da Allah, maza ne suka fi irin wannan rashin imanin ko mata? Allah ya sa mu dace. Ku ji tsoron Allah akan 'ya'yan da ba naku ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.